Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. Saurin dafe wurin ta yi da hannuwanta biyu duka, nan take hawaye ya cicciko mata daga idanunta. Dama ta san za a yi hakan, but ba ta jin za ta iya kuma yin haƙurin da ta yi a baya a halin yanzu, don ko ba komai ziyarar da ta kai gida rayuwarta ba nata kaɗai ba ne, har da iyayenta, saboda they value her and count on her. Don haka ba za ta bar wa Asim wannan damar da ya saba samu ba na cutar da ita kullum. Bata ankara ba ya kuma sauke mata wani marin a left cheeks ɗinta, abin da ya razana ta fiye da tunanin mutum. A yanzu kam ƙasa ta zame, hawayenta suka zubo, tana girgiza mai kai akan ya bari, amma kamar ta ingizo shi ne haka ya saka hannu ya ɗago ta tsaye yana magana cikin takaici da haushi. "Dama iskancin naki ya wuce ki yi shi a nan cikin gida na a garin nan, sai da kika dangana da wani garin. Oh, I see, Nur, wuyanki yayi ƙarfi. Da izinin wa kika saka kafa kika tsallake gidan nan zuwa wani garin? Wa kika rinka turning wa calls ɗinsa? Ni kika rinka ignoring wa calls? Now I vividly recall what happened. Ina takura miki rayuwarki to the core, shi yasa kika fita wai da sunan me ma ake kiransa, yaji ko? Ni kika yi wa wannan kaskancin da isgilancin? Ni Asim kika yi wa wannan hauka just because na baki ido ko? Now listen to me carefully. First, I will deal with you, and secondly, I will kill you. Kin ga in na dake ki, na kashe ki, na huta, kowa ma ya huta. Ba za ki kuma samun opportunity ɗin ki fita ba, ki je ki tafi yawon duniyar da kika tafi ba irin na wannan lokacin." Kallon sa Ummita ta yi cikin firgici da tsantsan tsoronsa, ta shiga girgiza masa kai dan numfashinta ya fara ƙoƙarin ɗauke mata, da ƙyar take fusgo shi. Maganar da ta ƙoƙarta ta fiddo shi ma da ƙyar ta harhaɗa ta furta shi har ya shiga kunnuwan Asim. "Asim, kamar duk abin da kake ganin zaka iya yi min, amma bari in faɗa maka, wallahi wallahi na gaji, na gaji da halayyarka. Ana aure ne don jin daɗin zuciya, amma kai aurenka a gare ni ya munana. Asim, I'm living in a bondage under your supervision. I am like a hostage in this world of yours. Ka sani kamun ko a baya, but yanzu ba zan ɗauka ba, sai dai mu yi fito na fito da kai, ko ni ko kai, don wallahi sai na tona duk abubuwan da ka jima kana min ina rufewa. In ya so bayan na tona ka, duniya ta maka bakin bakin da har abada ba za ka amfani kowa ba. Kai ka min, mahaifiyarka ta min, yan uwanka su min, duk ni kaɗai, kamar ni ban da gata. To ka sani nawa iyayen da yan uwan na sona da ƙaunata, kuma suna ɗaukaka farin ciki na. Don haka ka sani, I will not forsake my life for you. I will strive and fight you back sai inda ƙarfi na ya ƙare. I will not tolerate your mental disorder anymore, Asim." Sai da ya gama sauraron ta kaf sannan ya saka wani irin dariyar 'yan duniya, sai kuma ya daure fuskarsa yana faɗin, "Ummita, Ummita, Ummita, bravery ɗinki ya burge ni, ashe har koya miki jarumta aka yi a nan inda kika tafi. Wow, it pleased me." Daɗa ɗaure fuska yayi ya riƙo wuyanta yana faɗin, "But still it does not thrill me." Daga haka ya zare belt ɗinsa da ɗaya hannunsa ya hau dukanta duka sosai kamar an aiko masa da jaka. Yana dukan yana aibata ta, kuka sosai ta shiga yi tana gudu har ta kawo daidai wun TV set ɗinsu da ke ɗauke da decoration vase kala biyu a each side. Yana nufota ta ɗau ɗaya mai girma ta riƙe tana nuna mai, "In ka matso ni sai na illata ka, Asim. Stay away from me." Cak Asim ya tsaya yana kallon ta for a while, sai yayi wani irin abu da ya ja hankalinta ya juya baya. Ai kuwa ya faro ta, sai jin saukar bell ta yi. Tana jin haka ta juyo da vase ɗin a hannunta ta ɗaga sama da niyyar sauke mai a kansa. Kawai sai switch ɗin ɗakin yayi ƙara, haske ya ɗauke, duhu ya mamaye ɗakin. Tana tsaye cikin duhun nan, bugun zuciyarta na ƙaruwa, ta rasa ina za ta dosa, har motsin kasa yin sa ta yi. Sai da ƙyar ta lallaɓa ta nufi hanyar bango tana daddafewa, da ƙyar ta lalubo switch ɗin ɗakin ta kunna light ɗin. Wani irin razanannen ihu ta saki ta gwalalo idanuwanta waje. Wannan ihun shi ya sanadiyar farkawar mai gadin cikin gidan da ya farka a firgice yana salati. Zamewa ta yi a ƙasa tana kuma kurma wani ihu a karo na biyu. Jikinta duk babu inda bai ɗau rawa ba. Ƙare fuskarta ta yi da tafukan hannunta don ba ta son kuma ganin abin da ke gabanta. Kukan ma bai zo mata ba, sai hawaye da ke ta wanke fuskarta, wani na korar wani. Tana nan a haka fuskarta a Kare ta kuma sakin wani ƙarar tana mai tashi tsaye tana matsowa kusa da inda Asim yake. Jikinta na rawa, hawaye duk ya gama damaging mata fuska. Tsoro ne fat a zuciyarta. Daga shaking hand ɗinta ta yi ta ɗora a lifeless body ɗin Asim tana son jin wani abu. Nutsuwa ta yi for a moment, jikinta dai still na kan rawa. Sam tunaninta bai kai ta cire mai abin da ke bakinsa ba, ko kila in ta yi hakan numfashinsa na iya resuming. Wani ihun ta kuma saki kusan guda uku a jere tana matsawa baya. Gwiwoyinta ta dangana da ƙasa duk sun ɓaci da jini kaca-kaca, hannunta kan shi a ɓace yake da jini. Juya Asim ɗin gefe ta yi, sai ta ga wani irin sharp and shiny iron da aka yi stabbing nasa da shi ta bayansa har ya yi penetrating zuwa right side na ƙirjinsa. Sannan ga wani sharp object kuma yet again a cikinsa da ya yi penetrating shi ma zuwa bayansa. Bakinsa cunkushe da wani irin cotton fari kamar gauze, kamar cotton wool. Numfashinsa ya daɗe da ɗaukewa dama. Ƙara ta kuma yi tana ja da baya cikin tsoro da firgici haɗe da ruɗu wanda ya taimaka ya ba da gudunmawa gun gusashewar tunaninta. Hular da ke kanta ya zame ya faɗi a ƙasa. Rigar jikinta ta ɓaci da jini sosai. Ƙafafuwanta duk jinin da gwiwoyinta suka taɓa sun gangaro zuwa ƙafafunta. A rikiɗe cikin rashin sanin madogara ta kuma rarrafowa ta zo kan jikin Asim ta manna kunnenta saman ƙirjinsa da ke ɓace da jini. For some seconds ta ɗago tana zazzaro idanunta waje, jin kamar babu numfashi a tare da shi. A ruɗe ta hau jijjiga shi tana sambatu kala-kala. "Asim, ka tashi, dan girman Allah ka tashi, kar ka min haka. Na ji ni ɗin mai laifi ce. Na san na tsallake ka na tafi wani wurin kuma ban kyauta ba. Na yarda ka tashi ka hukunta ni, amma kar ka min haka. Asim, kar ka min haka. Daga Allah sai kai, ku ne rufin asiri na. In ka min haka ya zan fuskanci al'umma? Ta yaya zan fara wata rayuwa? Na yarda ko kashe ni ɗin ne, ka tashi ka kashe ni, ai shi ma ladan aure zan samu ko? Asim, Asim, kana sauraro na kuwa? Ka tashi ka hukunta ni, ka hukunta ni mana. Ya ka bar ni ni kaɗai ina ta magana?" Irrational speech kawai take ta yi dan hankalinta ya daɗe da gushewa daga gangar jikinta. Babu wanda zai kalli Nur a halin nan bai tausaya mata ba. Duk rashin imani da tausayin mutum, a tsaka mai wuya take a wannan lokaci. Turo ƙofar ɗakin aka yi, sai mai gadin gidan ya bayyana cikin firgici da tsoro. Arba da lifeless Asim da idanunsa suka yi yasa ya nemi hankalinsa ya rasa nutsuwarsa, kansa bai san inda ya tafi ya bar shi ba. Salati da shahada ya hau yi akai-akai. Bata san da zuwansa ba sai salatinsa da ya ankarar da ita. Ta yi saurin ɗago kanta tana kallon shi. Cikin sauri ta tashi ta nufo mai gadin tana mai magana cikin fitar hayyaci da firgici. "Adam, kana ji? Asim tare da ni mun samu sa'insa, ya ce zai kashe ni bayan ya min lahani, kuma na fara neman hanyar kare kaina shine kawai muna a haka sai wutar ɗakin ya ɗauke. Ban san me ya faru ba, ko da na yi ƙoƙarin kunna wutar sai na ga wannan aika-aikar da aka yi ma Asim. Wallahi wallahi Adam, ban da masaniya akan wannan abu, ba ni na mai wannan abun ba, ka yarda da ni. Tsakanina da Ubangiji na ban da masaniya akan wannan aika-aikar da ya faru da Asim, ka yarda." Duk a rikice ta yi magana. Kallonta yake yi, shi kansa ya san ba za ta aikata hakan ba, amma tsoro da firgici ya sa ya kasa tantance gaskiya don babu kowa cikin gidan daga su sai shi, babu wanda ya shigo gidan bari ya fita, shine dai mai kula da gidan. Duk wani shige da ficen da ke gudana a idansa a hakan ke faruwa, kuma da za a yi masa tambaya zai ba da tabbacin daga Ummita sai Asim sai shi a cikin gidan nan. To in har ba ita ta aikata hakan ba, wa ya aikata hakan? Shi Hajiya, in ba ke kika aikata hakan ba to wane ne? Girgiza mai kai Ummita ta shiga yi cikin son wanke kanta daga zargin da yake mata. Hankali tashe ya fita ya sauko zuwa ɗakinsa cikin sauri da azama ya ɗau wayarsa ya danna kiran layin Hajiya Spa don fayyace mata komai, saboda yana state of dilemma ne, ya rasa me ya cancanta ya aiwatar. Bayan Hajiya Spa ta ɗaga wayar cikin firgici, Adam ya fayyace mata komai, sannan ya ɗora da ƙoƙarin wanke Ummita don ya san ba za ta aikata hakan ba. Kafin Adam ya kai ƙarshen bayanin, Hajiya Spa ta rangada ƙara da iface-ifacen da ya fi a ƙirga. Tana gama sauraron sa ta katse kiran. Shi kuma yana tsaye ya rasa abin yi. Sai zuwa wani lokacin ya koma ciki inda ya samu Ummita durƙushe akan Asim. A halin yanzu kusan duka jikinta ya gama ɓaci da jinin da ke fitowa daga jikinsa. Daɗa rikicewa Adam ya yi ganin situation ɗin ya yi escalating fiye da ɗazu, don ya san da zarar wani ya shigo ɗakin nan ya ganta a wannan halin, to ko yaya za a yi convincing ɗinsa akan ba ita ta aikata hakan ba, babu wanda zai yarda. Kuka take yi mara sauti tana kai kawo da kan Asim rungume a jikinta tana durƙushe. Sama da minti 30 ƙaran motocin polisawa ne ya karaɗe baki ɗaya unguwar, inda ya tilasta wa makota farkawa daga bacci don sun yi zaton barayi aka kama. Nan take makotan suka fito, suka rinka fitowa.
Suna son ganin ina aka kama ɓarawon. Ganin motar ya ja ya tsaya a bakin kwana layin gidan tsohon gwamna, sai duk suka furfuto suka rinka bin motar a baya har motar ya rinka danna hon. Adam da ke cikin ɗakin ya tashi tsaye a ruɗe yana zazzaro idanu waje don ya san ba alheri a wannan hayaniyar. Hanyar waje yayi sai ya dawo ya fara magana da Ummita cikin ruɗu, "Hajiya, ki saka kaya dan na ga 'yan agaji ne suka taho." Ko sauraron sa bata yi ba, haka ya fita don jin ƙarar ta ki ƙarewa. A hargitsa Adam ya fito ya nufi bakin gate ɗin, jiki na bari ya buɗe ƙofar gate ɗin. Nan take kamar jiransa ake, yana buɗewa aka tunkuɗo kan motar zuwa ciki a gurguje. Da sauri Adam ya ja baya yana kallon su in total shock. Da saurinsu suka furfuto suka hau tambayarsa inda event ɗin ya faru. Tsoro ne ya kama Adam dan bai san ya aka yi jami'an tsaro suka san da wannan batun ba. Jiki na bari ya musu jagora zuwa ɗaki biyowa tsawar da suka daka mai. Doctor da ke tare da officers ɗin ne ya fara yin gaba ya nufo su Ummita da azama ya raba jikin Asim da nata, ya fara ƙoƙarin reviving numfashinsa don ya yi tsammanin Asim na kan battling da numfashinsa ne. Almost 5 to 7 minutes yana kan Asim, officers na jiran jin sakamako. Ummita na gefensa, mai gadi Adam na tsaye cikin firgici, duk jiran jin sakamako ake daga bakin likita. Dagowa yayi da great disappointment a fuskarsa ya girgiza musu kai haɗe da faɗin, "I'm so sorry. I tried all I could to save him, but all effort are being proved abortive. We lost him." Yana kaiwa nan Ummita ta saki wani irin ƙara mai ɗauke da ruɗani da tsoratarwa. Duk hankali sai ya koma kanta. Mai gadi Adam ya rasa inda zai saka kansa don tsantsar tausayinta da ya mamaye mai zuciya. A daidai wannan matakin ne kuma 'yan sanda suka yo kan Ummita, babu tantama suka yi presenting mata handcuff haɗe da faɗin, "You are under arrest, Mrs. Bahago." Idanunta cike da hawaye ta ɗago kanta ta bi handcuff ɗin da kallo. A hankali ta ɗago idanunta ta ɗora shi kan fuskar officer ɗin da ya nuna mata handcuff ɗin. Take hawaye ya zubo mata daga ƙwayar idanunta sai ta tsaya cak. Sake maimaita mata kalmar "You are under arrest, Mrs. Bahago" ya kuma yi, sai a sannan ta fara girgiza masa kai tana fusge-fusge. Ta ƙarasa kan tabbata gawar Asim ta hau kukan fitan hankali tana girgiza shi tana mai magana abin tausayi. Tana nan a haka aka zo forcefully aka ɗaga ta tana fusge jikinta tana ƙoƙarin komawa kan gawar tana kuka, asalin kukan ciwon zuciya. Adam ne ya hau nemo mata hijabinta da ke rataye ya miƙa mata yana share ƙwalla yana faɗa mata yana tare da ita don ya san ba ita ta aikata hakan ba. Tana ji tana gani aka yo waje da ita, kafafunta babu takalmi, taimakonta doguwar hijabin da Adam ya miƙa mata, if not da a hakan za a tafi. A daidai lokacin da suka fito da ita suna ƙoƙarin saka ta cikin mota, a daidai lokacin ta tsaya kallon dandazon gwanan mutanen da ke ciki tab a unguwar suna kallonta, masu girgiza kai na yi, masu side talks na yi. Wani hawayen baƙin ciki ne ya zubo mata don ta san wannan zargi da igiyar zaton da ta tsinci kanta a ciki dumu-dumu babu wanda ya isa ya wanke ta sama da ubangijinta. A haka aka tura ta cikin motar aka rinka ba da jiniya aka ja motocin nan aka bar unguwar gaba ɗaya, apart from the doctor da ya yi staying behind dan ya ba da full record ɗin gawar. Suna barin unguwar 'yan makota ɗin suka shishigo suna son jin ba'asin abin da ya faru. Tun zuwan su an yi wa Ummita tambayar duniyan nan akan ta ba da bayanin yadda al'amarin ya kasance, but amsar shine ba ni na kashe shi ba. Tun suna haƙuri har abin ya harzuka su suka fara ƙarfafa tambayoyi akan tunaninsu halin da sauran mata masu kashe mazajen su ke yi ne in aka kawo su station Ummita ke sanyi. A ƙarshe dai da suka ga kamar ta fita a hayyacinta ne sai kawai suka sa aka kai ta VVIP cell room aka yi locking mata off. A nan Ummita ta haɗe kanta da gwiwarta wanda tun da ta yi assuming wannan position haka ta ci gaba da maintaining ɗinsa tun daren misalin ƙarfe 2:15 na dare har wayewar gari da aka zo duba ta. Abin ya ɗan firgita ɗan sandan da ya zo duba ta, sai ya koma ya faɗa wa head in charge ɗinsu kamar yana zargin ta sume ne a hakan. Da sauri officer ɗin ya biyo ɗan sandan suka zo ɗakin da take ciki, inda da zuwan su officers ɗin ya hau tambayar ta ko lafiya, amma bata ɗago ba. Don haka a cikin sanyin murya ya tambaye ta, "Ya aka yi event ɗin nan ya faru, Mrs. Bahago?" Nan take ta ɗago red eyes ɗinta ta sauke fuskarsa tana faɗin, "Ba ni na kashe shi ba. It is all clear, I did not kill him." Matuƙa ya tsorata dan bai taɓa ganin mace a wannan yanayi na firgici da tsoratarwa ba game da sauyin yanayin fuska. A ɗan tsorace ya miƙe ya ja baya yana kiran ɗaya officer ɗin da ya zo su fita. Haka suka fita suka barta ta koma position ɗinta tun jiya, su kuma suka koma desk don rubuta rahoto saboda ɗaukara kamar yadda Hajiya Safa'u Bahago ta buƙata a daren jiya da ta danna musu kira. Kasancewar tana ƙasar Sweden ta tafi saro a baya, ta sanar da su duk yadda za su yi su yi, kawai burinta a ɗaukaka ƙara a shigar kotu kafin ta dawo a yau kenan.
Wurin ƙarfe 8 na safe, Ƙurratu Ain, tashi ki ji wani labari mai daɗi da na zo miki da shi. Kar ki ce a'a. Barista Imran kenan yayin da yake ta tapping matarsa Fadila akan ta tashi ta saurari abin da ya zo da shi. Fadila da ke faman baccin huce gajiyar aikin da mijin nata ya saka mata tun jiya har ɗazu, sai ta juya position ɗin baccin nata tana faɗin, "Imran, ka rabu da ni, haba, kai baka tausayi na ne wai? Tun fa jiya ina ta aiki har ɗazu, maimakon ka zo ka taya ni a matsayinka na mijina kuma kake neman takura min. Kai Imran, tausayin ka gare ni ya ragu." Da ƙyar ta ida sentence ɗin, daga nan kuwa shiru Imran yayi, sai yayi dariya yana mai juya channel ɗin dan an gama abin da yake so ya nuna mata. Dawowa bayan ta yayi ya fara massaging mata kafafunta, yana ta tsokanar ta ta hanyar yi mata tafiyar tana, but bai ga ta yi responding ba, sai ya ci gaba da yi mata tausar yana ɗan kallon TV time to time. A cikin baccin take ta jin relief, a hankali sai ta ɗan buɗe idonta ta juyo ta gan shi. Kashe mata ido ɗaya yayi yana ɗage mata gira, sai ta ƙi mai godiyar, ta ƙyale shi ta koma ta kwanta. Dariya ya kuma yi mata yana mai ci gaba da yi mata tausar har baccin ya kuma fusgarta, sai ta ji ya dakata. Da ƙyar ta ce mai, "Imran, me kake yi ne wai haka? Dakatawa kuma kai ne?" Sai ta ji shiru. Nan ma cikin bacin rai ta juyo da nufin masifa, amma sai ta ga hankalinsa ba a kanta yake ba sai kan TV. Jijjiga shi ta rinka yi, sai ya firgigit ya juyo a ruɗe yana kallonta. Ta buɗe baki kenan don tambayarsa me yasa ya daina yi mata massage din, sai ta ga ya kawo hannunsa da sauri yana lalubar remote, ita kuma ta ci gaba da bubbuga shi. Ko kafin ta sani kunnuwarta suka jiyo mata wata suna da ya daki kirjinta. Juyawar da za ta yi ga TV sai ta ga Americans ne suka yi appearing a screen. Abin da ya ɗaure mata kai kenan. Nan take brain ɗinta ya bata wani perception. Da sauri ta kalli Imran ɗin tana zazzaro idon ta waje haɗe da furta, "Me na ji yanzun nan, Imran? Sunan wa na ji a TV ɗin nan yanzu yanzu? Ina channel ɗin?" A ruɗe Imran ya hau in ina yana son sauya akalar tambayar nata, amma ta riga ta ji sunan, don haka ta fuske remote ɗin da ke hannunsa ta hau yin gaba, amma bata ga komai makamancin hakan ba. Sai ta fara dawowa baya ga newsline, sai ta dakata ta mai da hankalinta da idanunta ga news headlines ɗin da ke wucewa a ƙasan screen. Riƙo hannunta Imran ya yi, amma ta fusge hannun tana ta banko mai harara. Ta yi saurin mai da dubanta ga screen ɗin. Nutsuwarta duk ta maida kan screen ɗin tana karanta news headlines ɗin, idanunta cike da hawaye. Bata tsinke da lamarin ba sai lokacin da ta ga headlines da take son gani an yi mai inkiya da "Wife kill husband last night at 12:45 a.m. in the Bahagos residence." Dum gabanta ya bayar a hankali, tashi ta sauko daga kan gadon ta fara laluban wayarta tana son ganin last calls ɗinta da Ummita don sanin ko ita ce ko ba ita bace. Shi kan Imran ya gani kuma baya buƙatar wani tabbatarwa, ya san ita ce don har hotonta aka nuna gefe kuma hoton Asim. Kiran layinta ta hauyi, haka yayi ta ringing ba a ɗaga ba, abin da ya daɗa rikita mata lissafi. Imran na kallonta don bai isa ya hana ta ba. Yanzu yanzu sai ta sauya daga Fadila his noble wife zuwa wata irin wild Fadila. Jefar da wayar ta yi a ƙasa ya faɗi ya kwankwatse. Take Imran ya matso ta ya janyo ta jikin kar ɓacin ran yayi yawa ta aikata abin da ya fi wannan. Kuka ta fashe da shi tana cikuikuye masa rigarsa, tana ihu tana sambatu kamar zautacciya. "Imran, amma ka san ai Ummita ba za ta taɓa aikata wannan abin da ake tuhumar ta da shi ba ko? Aka ce wife kill husband kuma a Bahagos residence. To in ba Ummita da Asim da ke cikin gidan a matsayin ma'aurata ba, wake gidan? Mother in-law ɗinta ba ta nan, ta yi tafiya. Adam mai gadin gidan matarsa na garinsu. To in ba Ummita ba, wa ake zargin zai yi haka? Imran, ai ka dai san sharri ake son yi mata ko? Duk fushi da zuciyarta ba za ta taɓa aikata hakan ba. Ko ƙaramin halitta Ummita ba ta son kashewa. Ta yaya za a mata sharrin kisa? Kisan ma na ɗan adam kuma wai mijinta." Duk bata san me take faɗa ba sai da Imran shi ya taro jarumta ya mata magana. "Fadila, I know, I know it is not real. Definitely an samu akasi. Coincidence do occur. Na san an samu coincidence ne. Ba ita ta yi kisan ba. Yanzu ki taimake ni ki kwantar min da hankalinki. Ni zan tafi in yi sourcing information da full details akan abin da ya faru, kin ji?" Girgiza mai kai kawai ta rinka yi akan ba za ta jira shi ba, sai dai su tafi tare. Bai da zaɓi, za ta haukace mai, is better ya tafin da ita, in ya so sai ya kulle ta a mota. Raba jikinsa da nata ya nemo mata hijab ɗinta ya miƙo mata. Ya fito zuwa ɗakin yaran suna ta wasa, ya tattaro su ya saka a mota, sannan ya dawo ya riƙo Fadila suka fito zuwa motar. A motar ma yana tuƙi, amma sai complaining take ta yi akan baya sauri. In ta tuno wasu event ɗin kuma sai ta hau Hausa da faɗa akan ai ta daɗe da sanar da shi plan ɗinta akan ya shigo lamarin aminiyar nata tun abin bai yi muni ba, amma ya ƙi shigowa saboda ba matarsa bace ita. Shi dai yana tuƙinsa yana jinta don baya buƙatar a mai bayanin wace ce Fadila. In Ta yi fushi. Shi fargabarsa bai wuce kar sai sun tafi gidan ta birkice mai ya kasa yin abin da zai yi. Motar na zuwa gidan, tun kafin ya karasa inda ya dace yayi fakin, ta buɗe ƙofar a fusace ta fito ta auna a guje tana kuka tana haɗa hanya ta shiga cikin main house ɗin. Imran da ke planning yi mata wayo ya rufe ta cikin motar bai san irin hikimar da Allah ya bata ba har ta fito a guje bai ankara ba. Sai rufe yaran yayi a motar bayan saisaita musu ƙarfin air split ɗin, shi ma ya karasa ciki don tun daga bakin ƙofar gidan ya ga dandazon mutane, ba mata ba maza, duk cikin sanyin jiki suke. Karasawa gare su yayi, suka yi musabaha da wasu a inda ya rinka tambayarsa abin da ya faru bayan ya danna voice recorder da ke wayarsa ba tare da sanin kowa ba. Amsoshi daban-daban ya rinka samu, duk babu wanda zai iya spotting out asalin abin da ya faru sai an ce an ce. Godiya ya musu ya karasa ciki, idanunsa na dube-dube ko zai ga matarsa amma bai hango ta ba. Sai ya yi tambayar inda event ɗin ya faru, nan aka yi mai jagora zuwa ciki wanda ya ga duk an yi cordoning wurin, an zagaye sa da banner "Out of bound". Duk kusan 'yan sanda da prosecutors ne suka zagaye wurin ana ta ɗaukar hotunan gawar Asim. Ga masu kwasar information nan na yi hayaniya kan ba a magana don kamar wurin taro haka wurin ya zama, saboda kowa ya san wanda aka kashe din bai wuce ɗa ɗaya tilo da marigayi tsohon gwamna ya haifa ya bari ba. Don haka abin ya ɗaukaka, kowane resources personnel na son samun hand information akan abin, but still in aka kai aka komo amsar wurin Adam mai gadi ake samu, wanda tun bayan fitar da Ummita da aka yi a daren nan bai san inda hankalinsa yake ba. Ko an tambaye shi amsar shine daga Hajiya sai Alhaji cikin gidan nan babu wanda ya shigo, amma na san ba za ta aikata wannan abun ba, sai dai Allah ne kaɗai zai warware lamarin. To ko a yanzu da Imran ya karasa cikin gidan har zuwa apartment din ya shiga ɗakin ya ga waɗannan dandazon jama'ar, ya yi tambayar sa, referring nasa aka yi zuwa ga Adam mai gadin. Da ya tambaye sa shi ma amsar da ya bashi kenan. Abin sai dai ɗaurewa Imran kai, but yanzu ba shi yake buƙata ba, zai fi so ya ga ita kanta Ummitan akan shi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood